Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Kashi na 16. A ranar aka shaida ɗaurin auren Humaira da sarkin garin Kuwait. Labari ya fantsama ko'ina sarkin Kuwait mai daraja ya auri baƙar fata. Sosai ake mamaki, ƙememe ya hana kowa ganin matarsa, ya ce sai lokacin hakan ya yi. Sai dare aka shirya ta, wani irin shiri mai wuyar faɗo, kyau dai ba a maganarsa, kyau ne ya haɗu da kaya masu kyau. Ɓangarenta da sarki ya bar mata aka maida ta, duk ya fi na matansa girma da tsaruwa. A daren ne Maryam ta samu ganawa da Ajuwa da Lara, ta tabbatar musu da cikin jikin Humaira. Lokaci ɗaya suka miƙe cikin tashin hankali. Bashir an daɗe ba a haɗu ba, sam ya manta budurwa ce saboda bata bashi wahala ba, ta bashi haɗin kai, hakan ya sa ya manta ya zabga ta'asa. Sai da ya dawo hayyacinsa ya ga aikin da ya yi, gaba ɗaya ya gigice, hankalinsa idan ya yi dubu ya ƙi kwanciya. Kuka ya sa ta a gaba yana yi, domin ya zuba mata ruwa amma ta ƙi farfaɗowa. Don Allah ki min rai rahamar Allah, wallahi idan baki farfaɗo ba mutuwa zan yi nima. Ki taimake ni, ki tashi don Allah na roƙe ki. Cikin sauri ya kama ɗauko ruwa a firij mai sanyi yana zuba mata, ta saki ajiyar zuciya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rahamata, don Allah ki tashi, don Allah kar ki bar ni, ba zan ƙara yi miki ba. Duk da kin kai ni wata duniya mai wuyar faɗo, amma na haƙura, na haƙura da yi har sai kin amince min. Gaba ɗaya ya rikice, sai da ta sa hannunta ta rufe masa baki. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake, ya ma rasa ina zai sa ta. Gaba ɗaya jikinta ya zube da zazzaɓi. Sauri yayi ya tafasa ruwa a kettle, daman da wuta. A babban baho ya haɗa ruwa mai zafi sosai, ya ɗauko ta cak ya sa ta. Ƙanƙame shi tayi ta saki wani ihu haɗe da kuka. Gaba ɗaya baya hayyacinsa, shi ma kukan ya shiga yi. Ganin haka ta sassauta nata kukan har sai da ruwan ya salamce, sannan ya kuma zuba wani ya kuma sa ta. Haka ta daure ya yi mata wanka, shi ma yayi. Ya bata fresh milk, ya canza zanin gadon, sannan ya bata paracetamol ta sha, ya kwantar da ita. Alwala ya ɗauke ta, wani irin shauƙi yake ɗibansa. Sallah ya dinga yi sai da aka kira asuba ya kwanta. Ƙarfe 10 direba ya zo kawo masa abinci. Cikin sa'a ya kira shi a waya, ya ji daɗi. Dan lokacin yana ƙoƙarin tashi ya ɗora mata abincin. Cikin sauri ya karɓo kwandon suka gaisa. Yauwa, don Allah ka sanar da Mommy ba sai yaran sun zo ba, a bari a kwana biyu, ba ta da lafiya ne. Murmushi yayi ya tafi, yana shiga har ta farka amma ta gagara miƙewa. Da hanzari ya ƙarasa ya taimaka mata, tana ta sunne kai saboda kunya. Shi ko sai tsokanar ta yake. Haka ya ɗauke ta ta yi wanka, ta yi brush. Farfesu ne na kaji da na kan rago sosai ya bata ta ci, sannan ya haɗa mata tea mai kauri. Wuni yayi yana lallaɓa ta, haka suka kasance cikin kulawa da farantawa juna rai. Bayan wata 5, rayuwa ce ake yin ta mai inganci da tsananin ƙaunar juna da yardar juna. Tun bayan sati 2 da kai ta ta fara laulayin cikinta, wata 5 kenan watannin bikin. Kulawa ba a magana wajen Bashir, ji yake tamkar ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Su Ilham sosai suke kulawa da ita, ko motsi tayi sa ce mata bebin muke so. Ba su da aiki sai dambun kifi wanda kayan ƙwalam dai ne. Mommy da Daddy kuwa tuni suka fara siyayyar haihuwa kamar hauka. Da sun fita ƙasar waje sai sun siyo kayan jarirai. Sosai ake tattalin cikin, ga ƙofofin arziki kullum buɗewa Bashir suke yi, har ya sai kamfacecen fili a yanzu. Idon Lara ne ya kawo ruwa, don ba wuya dai kuka a gurinta. Ranku ya daɗe, ku kwantar da hankalinku, zan muku aiki muddin raina domin ina cikin amintattun bayi guda uku na ɓangaren Humaira. Wani daɗi ne ya ziyarci Najuwa, ta yi wani murmushi na jin daɗi. Na ji daɗi sosai da kasancewarki cikinsu. Ta haka ne za mu samu damar raba ta da cikin da ke jikinta. Amma akwai sharaɗi, matuƙar kika yi gangancin cin amanar mu ko gaya wani wannan ƙudurin namu, zan sa a soke ki. Idan kuma komai ya tafi daidai, zan ‘yanta ki.
Na kuma azurta ki da gwalagwalai da tarin dukiya, saboda haka zaɓi ya rage naki. Wani mugun farin ciki ne ya ziyarci Maryam, jikinta na rawa kamar mazari. Na amince da wannan hukuncin naku, kuma zan cika umarninku, ba zan ba ku kunya ba. Daga yau aikinku nake ba nawa ba, ba kuma na wancan maci amanar ba. Sun yi farin ciki matuƙa suka kore ta, jikinta na rawa ta fice. Lara ce ta ce, "Ajuwa, anya ko baki ganganci ba? Ba kya tunanin amincewa 'yar uwarta jinsinta baƙar fata? Kar ki manta yarensu ɗaya fa." Murmushi ta yi, "Kar ki damu, dukiya ta fi komai muhimmanci a gare su, shi yasa iyayensu ke saida su saboda son dukiya, don haka ki manta kawai." Turakar sarki aka kai ta inda duk wasu matansa ke zuwa. Ya aika an kirawo matan nasa dukkansu, uwar gida ce ta fara zuwa. Ta manyanta sosai amma jin daɗi ya ɓoye hakan. Kusa da Humaira ta zauna ta rungume. "Marhaba biki ya ukti, marhaban." Sosai sarki ya ji daɗin wannan abu, ya kuma bata wani matsayi mai girma a zuciyarsa. Ƙememe Lara da Najwa suka ƙi zuwa har 12. Sarki ne kawai ke ta hira da uwar gidansa, amma Humaira gyangyaɗinta ma take. Ganin wannan wulaƙancin ransa ya kuma ɓaci ainun. Cikin tsananin fushi ya ce wa uwar gidan ta kira masa jakadiya. Cikin sauri ta iso, cikin ɓacin rai ya ce a tsaurara mataki a ɓangaren Lara da Najwa. Ba su ba fita ko bakin ɓangaren su sai na neme su. Ban amince kowacce a cikin su ta tako wajen ba. Dama Ajuwa na cikin lokacinta na yanke alaƙa da su. Saboda haka na raba kwana tsakanin uwar gidata, uwar alkhairi da amaryata. Bayan na gama kwana 7 na raba masu kwanaki bibbiyu. Ajuwa da Lara ba su da kwana, ban amince su kuma fitowa ba sai na neme su. Jikin uwar gidan yayi matuƙar sanyi, duk da ta san su ma ba su kyauta ba, ba su yi wa kansu adalci ba. Sarkinsu suka yi wa haka? Za ta yi magana ya dakatar da ita. "Ki je ki kwanta kawai abinki, ni ma bacci zan yi. Ga ƙanwar taki gyangyaɗi take ma." Miƙewa tayi tana shafa kan Humaira ta yi masa sai da safe. Har ga Allah bata ji tsanar Humaira bare cikin jikinta. Kawai dai ta so ita ma ta haihu, amma tunda bata da rabo dole ta haƙura. Sosai sarki ya tausaya mata, bin bayan ta kawai yayi da kallo har ta ɓace, sannan ya miƙar da Humaira ya rungume ta. Sai wani sinnewa take yi domin har ga Allah bata son sa, amma kwana 3 da tayi tana istihara haske take gani. Zuciyarta a yanzu ta ɗan nutsu saboda yawan sallar da suke da Subai'a. Wani mugun kewar Subai'a take yi. Sun saba kwana tare. Jakadiya ta isar da saƙon sarki wajen Lara da Ajuwa. Duk suna sashen Ajuwa suna shirya yadda komai zai kasance. Saƙon yayi matuƙar gigita su matuƙa, ko da wasa ba su yi tunanin sarki zai yanke masu wannan mummunan hukuncin ba. Ba shiri Lara ta koma ɓangarenta, jikinta na rawa tana tsoron mai zai je ya zo. Washe gari Ajuwa ta sa aka kira Maryam ba ta bata wani magani. "Wannan maganin yana da matuƙar hatsarin gaske. Matuƙar kika bari aka kama ki, to kar ki kira sunan kowa, ki kuka da kanki. Poison ne mai ƙarfin gaske wanda zai zubar da cikin jikinta, ƙarshe ma zai iya kashe ta." Sun tsara komai akan za ta kicin taya jakadiya aiki. Daman takan taya ta tunda idan ya so sai Ajuwa ta aika ai mata kiran gaggawa. Ita kuma kafin ta dawo ta aiwatar da ƙudurinta. Tana fita ta nufi kicin inda jakadiya ke haɗa Humaira abinci. Cikin salo na yaudara ta je ta taya ta aiki. Ta ji daɗi domin ta lura Maryam na ƙaunar Humaira matuƙa. Sosai suke hira abinsu har ta kammala abincin. Tana zuzzubawa kira ya iske ta na gaggawa daga As-Sultana Ajuwa. Bata kawo komai ba saboda sun saba ta bar mata. Tare suka fito da sarki yayi fada, ita kuma tayi sashenta. Cikin sauri Subai'a ta miƙe ta rungume ta. Ajiyar zuciya suka saki lokaci guda. "Na yi matuƙar kewarki 'yar uwata." Murmushi tayi, "Ni ma haka." Zama suka yi a tare daidai lokacin aka shigo da Zina, wadda duk ta fita daga hayyacinta, ta yi duhu, ta yi baƙi, ta rame, ta ƙanjame, ƙafafuwan nan a gwale haka take tafiya gwanin ban tausayi. Duk mai imani sai ya tausaya mata. Har wani wari ke fitowa daga gabanta saboda ya kwacame. Gaban Humaira aka kai ta Kanta a ƙasa. Ranki ya daɗe, wannan ita ce cikon baiwa ta uku a ɓangaren ki. Daga kai ɗaga kai kawai tayi. Bata yi magana ba suka juya za su fita. Baiwa Allah, me sunanki? Ras gaban Zina ya faɗi. Ta yaya za ta manta muryar aminiyarta? Ta yaya ma za ta manta muryar Humaira? Cikin kiɗima ta ce, Humaira? Humairan Umma ke ce? Wata zabura Humaira ta yi, Zina! Zina! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki? Me ya faru da ke haka? Kuka ta fashe da shi, ta taho da sauri ta rungume ta, dukkan su kukan suke yi sosai. Subai'a ke tausaya musu, duk da ta fi su yanayin tausayi, amma ta gane Zina daga labarin da Humaira ta bata. Sosai suke kuka, nan suka shiga gaya wa junansu irin wahalar da suka sha. Kuka suka kuma kaurewa da shi, da ƙyar suka yi shiru. Subai'a na ba su baki. Daidai lokacin Jakadiya ta shigo da abincin Humaira. Ajiyewa ta yi akan tebul bayan ta gaishe ta tafi, don ta ga ba sa hayyacinsu dukkansu. Tana fita Maryam ta shigo. Bayan ta kwashi gaisuwa, neman wuri ta yi ta zauna. Maryam, zubo min abinci. Wani farin ciki ya cika ta, jikinta na rawa ta shaƙo uban plate kamar wanda mutum biyar za su ci. Ga mamakinta sai ta ga ta tura Zina, hawaye kawai suke zubarwa. Maza 'yar uwata, cinye tas. Idonta ne ya kawo ruwa sosai, sanin irin azabar da take sha. Cikin firgici Maryam ta ce, ranki ya daɗe, kin san abincinki special ne, bai kamata ki ba wata baiwa ba. Ya isa haka Maryam, wace ce baiwa? Kin san wace ce wannan? Wannan ita ce Zina da nake baki labari. Laifin mahaifiyarta ba zai shafe ta ba, hasali ma dukkanmu ta cutar saboda son zuciya irin nata. Kuma insha Allah sai na ɗaukar mana fansa. Maza ki ci a rabin jikina. Har yanzu ke tawa ce. Tana hawaye ta fara cin abincin. Wani gumi ke ketowa Maryam. Tana kallon Zina ta cinye abincin tas. Tana gamawa ta miƙe domin a kai ta ta yi wanka. Sai me? Jiri ne ya fara ɗibanta. Kafin ka ce me, jini ya yanke mata. Jini take zubarwa sosai da sosai, har da wani guda-guda. Cikin firgici dukkansu suka miƙe. Kuka Subai'a take sosai, gashi har yanzu bata da waya, sarki bai bata ba. Cikin ƙaraji tace, Maryam, baki da hankali ne? Zaman me kike? Ki je ki kirawo likitar gidan nan yanzu yanzu. Cikin firgici ta fice, domin ita kanta ganin wannan uban jinin ya ɗaga mata hankali matuƙa da gaske. Cikin sa'a tana fita ta fito daga ɓangaren uwar gida ta sanar mata saƙon. Cikin sauri suka rankaɗa ɓangaren Humaira. Suna zuwa tuni ta gama galabaicewa, ta fita hayyacinta. Ganin wannan tashin hankalin ya sa doctor kiran motar asibiti. Cikin gaggawa suka ƙaraso. Tuni labari ya isa ga sarki, wanda cikin kiɗima da gigicewa ya miƙe saboda tsoronsa ɗaya kar wani abu ya samu Humaira da cikin jikinta. Tuni sun isa asibitin masarautar, banda kuka ba abin da Humaira ke yi, ita kanta Subai'a kukan take yi. Rungume da Humaira take, haka sarkin ya iso. Gaba ɗaya ya gigice domin ba shi da wani buri sai wannan cikin na jikinta. Ganin ta lafiya hankalinsa ya ɗan kwanta. Bayan awa 2 doctor ce ta fito cikin wani mawuyacin hali, suna zazzaune har da sarkin. Sam ya kasa tafiya saboda irin kukan da Humaira take tana kiran ‘yar uwarta. Ranka ya daɗe, ki biyo ni ofis saboda na yi muku gamsasshen bayani. Cikin isa ya miƙe ya kamo Humaira ya rungume, ya ma manta da fadawansa da ke wajen. Tare suka shiga, Subai'a ta rufe musu baya, ta rufa musu baya. Ranka ya daɗe, akwai matsala gagaruma, domin kuwa an bata poison mai ƙarfi wanda ya dagargaza mahaifarta, ba ita ba haihuwa har abada. Wani ihu Humaira ta saki tana ƙwace jikinta. Kar ki ce haka, kar ki ce haka. Doctor, Zina ‘yar uwata ce, kuma ba ita aka yi niyyar yi wa haka ba, ni ce, domin abinci na ne na bata ta ci. Tabbas ni aka so na ci ba ita ba. Ran sarki ya yi masifar ɓaci, jikinsa sai rawa yake. Waye ya kawo abincin? Waye yake da alhakin dafa abincin? Jakadiya ce ranka ya daɗe, cewar Maryam wadda ta shigo yanzu bayan ta tsara komai. Ranka ya daɗe, ita ke da alhakin tsara komai wanda Humaira ke ci, saboda haka laifinta ne. Cikin ɓacin rai ya ba wa fadawansa umarnin a je a kama ta a kai ta kurkuku. Bata farka ba sai kiran asuba da ya cika ko'ina shi ya tashe ta. Tana farka ta damƙo jakar kayan nata, ganin ta a yashe, amma sai me? Duba duniya ba komai a cikinta wayam. Ihu take zundumawa iya ƙarfinta. Tuni mutane suka shigo a guje, dan yanzu ne lokacin dawowarsu.
Su sha baccin su. Ihu take tana kiran "Wayyo Allah kuɗina!" Sororo suka yi cike da takaici suna kallon ta. Mai gidan ne ya shigo ɗakin. "Lafiya kike mana ihu haka? Ko baki da hankali ne? Baki san yanzu mutane ke dawowa ba za su huta? Bana son hauka, kin ji ko?" Share majina tayi. "Kuɗina, kuɗina, kimanin miliyan 4 a kuɗin mu na Najeriya aka sace min." Mamaki suke matuƙa. Wata ce daga ganinta ka san karuwa ce mai lasisi. "Da Allah a ina kika adana? Ki ƙara dubawa, idan kuma kin yi wasarere to fa masu dogon hannu sun dafe." "Wallahi a nan na ajiye su, a nan suke wallahi. Ba inda na je, ina bacci a nan." Ha ha ha, sai dai ki yi haƙuri ki ɗora daga inda kika tsaya, domin dama kuwa mabarata kun fi kawo kuɗi a garin nan. Sosai maganar ta shige ta. "Bara, bara, ni wallahi ba almajira ba ce." Nan ta kwashe labarin ta ta ba su, wasu sun tausaya mata, wasu ko oho. Haka ta cigaba da zama a nan ba wanda ke taimaka mata. Dole ta amincewa zuciyarta fita barar. Ta fara barar cikin nata na ta girma sosai take bara, kuɗinta suna jikinta a koda yaushe. Baƙin ciki tana shan sa a wannan gida, kullum cikin wulaƙanci suke mata, mai dungulmi, mabaraciya. A haka take rayuwa cikin ƙasƙanci har naƙuda ta kama ta a cikin gidan. Wasu mata suka taimaka mata suka karɓi haihuwar, ta haifi ɗanta namiji. A wannan ranar ta manta ta shiga bayi wanka, aka kuma ɗauke jakarta wadda take saka kuɗi, inda Allah ya taimake ta tana siyan kayan yaron a hankali ta tara. Ta shiga tashin hankali matuƙa da gaske. Kuka ta dinga yi, da yawa sun tausaya mata saboda yadda ta kaɗe ta lalace, gashi kuɗin hayarta ya ƙare za ta biya sabo. Karo-karo suka yi suka biya mata na wata guda. Nan a nan wata ke bata shawarar ta koma Makka, a kama ta ta koma gida domin bata da sa'a ko kuma akwai abin da ta aikata. Tabbas ni mai laifi ce, na cutar da uban ƴaƴana, na zalunce shi, wanda wannan cikin kansa ban san a wane matsayi yake ba, domin sai yanzu na san babban kuskuren da na tafka na aure kan aure. Da aurena na gudo na taho saboda mijina bai da kuɗi. Kuka take sosai gwanin ban tausayi, domin tsananin nadama ce zalla akan fuskarta. Ta ɗauki shawarar da aka bata, tana ɗan fita bara amma ba kullum ba saboda jego. Haka take fita ɗan samo abin da zata ci, a haka ta cinye kuɗin da suka biya mata, ta yi masa sallama ta nufi Makka. Haka take yawo kwararo-kwararo cikin rashin ƴanci da rashin galihu. Da ta doshi Larabawa nan sai su watso mata kuɗi ko su kore ta suna toshe hanci suna nuna mata tsananin ƙyamarsu. A haka a wannan gararin sai da ta yi wata 7 yaron ta yayi ƙwari, sannan aka kama ta aka kai ta prison. Kwanaki na tafiya haka zalika shekaru, gashi har sun shekara guda da wata 4 da aure. Sosai suke zuba wa soyayya, sosai ake mai wuyar faɗo. Zaune take a ƙayataccen falo ɗinta tana bawa wani kyakkyawan jariri nono wanda ba zai gaza wata 5 ba zuwa sama. Cizo ya gantsara mata da dasashinsa. Wani ihu ta saka ta ɗaga hannu zata dake shi, hannun aka riƙe ana sumbatar sa ta ko'ina. Wani kallo ta yi masa, lallai daɗin Adil, wato ka fi son ɗanka da ni ko? Kana kallo fa ya gantsara min cizo kuma da zafi. Murmushi yayi, haba Ummin Ilham, meye abin zafi? Ki yi haƙuri. Tashi tayi ta shige ɗaki cike da kunya. Binta ɗakin yayi, daga nan salon ya sauya, suka faɗa duniyar ma'aurata cikin shauƙin soyayya da ƙaunar juna. Dadi ne ya kalli Mommy, Hajiya kin ga ikon Allah ko? Kowane bawa akwai irin arzikinsa a duniya. Ki duba ki gani mijin Rahama, daga aurensu cikin shekara guda ya mallaki manyan shaguna a kasuwar Kwari har guda uku. Ga waƴanda ya buɗe a Singa, gashi nema take yi fafur ya bar aiki domin na lura ya fi son kasuwanci. Domin ya buƙaci ya bar aiki amma na ce ya ban lokaci na yi shawara domin kamfani na gina masa katafare ba tare da saninsa ba.
Saboda ƙwazonsa da yadda tun da ya fara aiki muke ganin ci gaba, musamman da ya kasance shi ne manaja a yanzu. Ba zan so ya bar aikin kwata-kwata ba, gwara ya kasance ko ba kullum ba yana zuwa yana duba ayyukan. Domin ina jin sa kamar ɗana a yanzu, yana da alhakin kare dukiyata tunda yana auren 'yata kuma ga jikoki mun fara samu, ko ba haka ba? Haka ne Alhaji, ka yi tunani mai kyau. Ka san mahaifiyar yaran nan tunda suka isa watanta ɗaya a gidan aiki ta gudu an rasa ina ta yi. Allah ya kyauta, bari na je masallaci. Bayan wata 3, ƙaras take kwance ba lafiya, inda suke zuwa asibiti aka yi mata test da scanning, sai aka ce cikin sati 9. Murna a wannan iyalin da dangin ba a cewa komai. Bayan kwana 2 suna zaune suna hira, Daɗin Adil, ko ka san har yanzu shiru ba a ga maman su Humaira ba? Wani haɗiye rai yayi ya miƙe, kar ki ƙara yi min zancen ta, kar na ƙara ji wani ya ambaci wannan abar a gidan nan. Cikin fushi yayi ɗaki, da ƙyar ta bi shi ta samu ya sauko. Ba wannan ne karo na farko da suke haka ba akan Lawisa. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.